Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyau.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu sa kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare. Fatan kowane lafiya. To masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa da na sojojin ƙasar ta Najeriya ta samu nasarar kama yaran sun samu nasarar kama yaran Bello Turji Kacalla, shahararren ɗan ta'addan ƙasar ta Najeriya wanda ya gagari jihar nan ta Sokoto, Zamfara, Kebbi da kuma dai jihar nan ta Katsina. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin labarin namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so in ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai wannan tashar ta mafi albarka da ku wani subscribe tare da mana alamar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Alhamdulillahi, tabbas a halin yanzu sojojin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa bisa a wato dai Operation Fansan Yamma, masu saurare, suna wato dai fa ci gaba da cin uban 'yan ta'addan Najeriya jihar nan ta Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Zamfara, Borno da ma kuma dai da kuma da dai da wato dai Maiduguri. Masu saurare, tabbas a halin yanzu muke samun rahotanni kan cewa sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu gagarumar nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a Najeriya, musamman ma a jihohin nan da dama. Masu saurare, yanzu da haka bara mu sada ku da Sheikh ɗin Musulunci Murtala Sada Sanda Sokoto don masu saurare ku ji kalar nashi bayanan da yake yi game da wannan abu da ke faruwa a Najeriya na ta'addanci. Masu saurare, yanzu dai ga Sheikh Murtala Sada Sanda Sokoto domin ku ji nashi abin da ke bayyanawa.
Da kake dan jihar Sokoto, haka suke yan jihar Sokoto, ka sa su bakin ciki. Cikin su akwai mai mata guda, akwai mai mata biyu, akwai mai process na aure, duk ya riƙe albashin sama da mutum 450. Wai wannan azzalumin aka ce ya taimaki addini. To wani addini ba dai addinin musulunci ba. Wallahi ko Fir'auna ko shi ya taimaki mutane ne. Mafi yawan waɗanda ya zalunta ma mafi yawa mutane ne na Fir'aunan zamanin Annabi Musa, masu adawa da shi sun ka sha wahala, Allah ya kare shi. To kai da masu adawa da kai da waɗanda aka tare da kai, dukkanin su mugunyar addu'a suka yi ma. Wallahi in ka ga mutum na yi mai addu'a alkhairi, mafi yawa sai irin waɗanda da aka ɗan ba wani abu. Amma dai mutum ya tashi cikin dare ya wa gwamna addu'a ta alkhairi, ban ce babu ba, akwai su, amma yan kaɗan. Amma wallahi akasarin mutane abin da suka cewa Allah wa da Ahmadun Alu yawa mutane, Allah kai mai haka nan. Allah shagunan mutane da ya roshe, Allah in yana da nuhin gyarawa ya biya su, Allah ka sa ya gyara. In bai da nuhi, Allah ka roshe.
Masu saurare, wannan shine nan zafafan kalamai daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Murtala Sada Sanda Sokoto, yayin da masu saurare fito yake yin wato dai jiyan kayan miya akan wato dai gwamnan jihar nan na Sokoto, wato dai Adamu, tare kuma haɗawa da sarkin nan na musulmai, domin tabbas masu saurare su ne nan suka riƙe kuɗin mutanen nan na jihar da Sokoto. Masu daga maka ƙarshen labaran na yanzu na.
Saboda rashin imani da rashin ganin tausayi da rashin son gaskiya, an ka tura mataimakin gwamna officially ya hito ya yi jawabi wai yana jinjina ga Bello Turji. To don Allah, wannan ta'addanci na ko ba ta'addanci ba? To mu ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba a saran mumini so biyu ga rami. To mu ɗauka in an yi kullawa da su suna komowa suna walwalewa, don Allah akwai dalilin da zai sa a koma riƙe su a ce a ci gaba da yin abin da aka yi suna kashe mutane? Lokacin huɗu an ka faɗi Bello Turji ya tuba, ranar da an ka faɗi maganar, mataimakin gwamnan Zamfara ya yi jawabi, ni hito ni ƙaryata maganar, an kai ta zage-zage. Da yake Allah ba azzalumi na ba, ba a mai da sati 2 ba, Bello Turji ya je cikin Zamfara, ya je masallacin Juma'a, ana jiran liman ya hito, wani ya taho yana nasiha, kafin liman ya hito ya kwashe mutum 42 ya wuce. Saboda haka 'yan ta'adda ɗaurin gindi sun ka samu arewacin Najeriya. Don shi nika faɗa muku akwai lafuzan da nake amfani da su, ina cewa in an gama da turuzan daji akwai turuzan mi, akwai turuzan birni. To matsalar da akwai yanzu, akwai turuzan birni har cikin gwamnatin tarayya. Wannan magana haka take. Duk wanda zai tsegumi, tsegumin banza za kai. Abin da ya kamata a tunkari Murtala Bello, wai turuzan birnin gada yake cewa suna nan cikin gwamnati, akwai su ko babu su? Wallahi waɗannan maganganun duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin su. Ko yana faɗin su? Duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin irin waɗannan maganganun. Yanzu ku diba ku ga mu abin da ya kamata ku sa ayat tambaya.
Yanzu gwamnatin tarayya da ta hito ta ƙaryata an yi zama cikin Zamfara da 'yan ta'adda, an yi zama da su, gwamnatin tarayya ta ce ƙarya na, ba a yi ba. Don Allah, sun ji kunya ko ba su ji kunya ba? Yanzu akwai wanda zai koma yadda da maganar gwamnatin tarayya? To abin da ya sa mutanen arewacin Najeriya sun ka jefa musu question mark, inda gaske gwamnatin tarayya kai mi ta ka ɓoyo ga asani? Ai kamata ya gwamnatin tarayya ta ce, eh, lalle mu mun ka yadda aje a yi zama da 'yan ta'adda. To kaga da gaske na, ashe wani abu a ƙarƙashin ƙasa, su 'yan ta'addar akwai wata harka da aka yi tsakanin wasu mutane da su, shi ake ɓoyewa ka a gane. To Allah ya tona asiri. Muna roƙon Allah ka ƙara tona mutur zambirni asiri. Abin kunya, wai kadiba wai sojojin Najeriya da an ka.